Wannan littafin gashi nan da nauyi, ka gan shi nan? Gashi a hannuna. Yana da shafuffuka kusan 400 da wajen 31, 431, 432. Kun gan shi nan? Wanda aka sa "Insurgency and the Phenomenon of Boko Haram". Ga littafin. Wannan conference ne na duk duniya. Malamai aka gayyata duk duniya. Ka ji duk duniya ko? Duk duka international conference wanda Jami'ar Bayero ta shirya shi don fidda zare da abawa, a yi bayanin menene wannan ƙungiya, suwaye ke cikinta, suwaye ke taimakonta, me ta yi, me ta yi, me ta yi, me gwamnati ta yi, me shawarwari da ake bayarwa. Gashi nan littafi ne duk duniya, gashi nan yanzu yana yawo, yana nan a cikin intanet. Duk wanda zai browse ya bincike akan harkar wannan ƙungiya, wannan littafi yake dubawa, wanda Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue ta shirya, Bayero University Kano. Ga littafin a yanzu haka in ka shiga Jami'ar Bayero ana sayar shi. Ga hoton bajin Bayero, ga hoton vice chancellor, wannan a gida office ɗin vice chancellor, sabon office ɗin vice chancellor gashi. Wannan gaba ɗaya duk wanda yake neman bayani akan wannan na ilimi, ba na shirbici da hauka da rashin hankali da dabbanci ba, wannan littafin zai koma da sauran rubuce-rubuce da malamai suka yi a duniya duka akan wannan. Gashi ne suka ce Boko Haram. Kaga wannan su ne intelligent masu ilimi da suka yi bincike. Ba da dama aka yi watanni aka ba, aka ce duk wanda yake da wata masaniya akan wannan ƙungiyar da suwa suka yi ta, suwa suke taimakonta, wa suka yi kaza da sauransu, to ya zo ba da gudunmawa. Ya yi presenting a gabanmu aka yi wannan abu, mun halatta, mun je, aka yi gyare-gyare, aka yaɗa shi. Yanzu haka yana nan a intanet, gashi nan, gashi an buga shi ana sai da shi. To sai gashi a cikin wannan littafi, da yawa daga cikin rubuce-rubucen da suka yi, sun yi rubutu akan tushen ƙungiyar da asalinta da komai da komai nata. Ga content ɗin da sunan profesoshi da daktoci da malaman jami'a da malamai na addini masu da'awa, sa'anninka da irinka, da yake kai baka da abin da zaka sa, ba mu ji naka rubutun a nan ba. Ai ni da na ji wannan zaƙin bakin naka da surutu, na ɗauka zan ga paper ka a nan ta tabbatar da wannan abin da ka faɗa. Ka gaya wa ilimi a duniya, ka faɗe shi a ilimi ba da hayaniya ba, sai ka faɗe shi a rubuce. Gashi a nan, a nan ake nuna cewa an isa a wannan littafin, amma ba sunanka arziki a ciki, babu. Da haka tunda kana gaya wa duniya cewa ga abin da ya faru, ai sai ka zo kai proving da ilimi. Kuma har yanzu muna jiran ka, sai ka zo ka yi bayani. Ai daman gwamnati tana neman suwa suka san wa yake yi wannan ƙungiyar, suwaye masu binta, masu taimaka mata. Tunda ka fito ka yi bayani dalla dalla, to a kira ka kaje ka musu bayani dalla dalla insha Allah ta'ala. Kafin kuma ka zo ka tabbatar da abin da ka faɗa, sai ka tabbatar, sai ka tabbatar da wannan bayanin da kai, ko kuma ka zo ka nemi afuwa. Shikenan, wal afu inda kiramin nasi ma'mulu. Ku buɗe a gaggauce ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin wannan makala da aka yi, a je shafi na 111, akwai rubutun Dr. Ismail Hashim Abubakar, wanda rubutu ne mai kyau, ya yi shi akan "Muslim Scholars Response to Boko Haram Insurgency, a special reference to Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria". Ma'anar abin topic din shine, wato mai da martanin malaman musulunci, Muslim Scholars Response, mai da martani na malaman musulunci akan harkar Boko Haram, mai da martani da suka yi. Yayi ta irgo malamai, yayi ta abu, ya ce zan buga misali da malami guda ɗaya, Albanin Zaria, Allah ya masa rahama. Yayi ta kawo maganganun shi, yayi ta bugawa. Wannan malami yana Department of Arabic and Islamic Studies, Federal University Gusau. Ga email ɗinsa, ga lambar wayarsa, ga rubutun yana nan a gabana, in kana so ka zo a baka. Misali na biyu kacal da zan rubuta, idan baka jin Turanci to akwai kuma na Larabci, wanda shi ma aka yi, aka faɗa wa duniya ta ji kuma ta yadda, har ta buga shi a makala. Maƙalar sunanta Sheikh Ja'far Mahmud Adam wa mawqifuhu min jama'ati Boko Haram, wanda Dr. Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo ya rubuta. Kuma alhamdulillahi almajirin malam ne, Ya bibici maganganunsa, ya fito ya gabatar da shi a duniya, kowa ya ji. Muka jira, muka jira, wa zai karyata? Babu. Yanzu gashi an buga shi a takarda, a journal, a makala, duk duniya tana yawo. Yanzu shine wannan rubutun fa shine duniya ta yadda da shi, take amfani da shi. Ban ba lokaci da na gaya muku wajen malamai sama da guda barkace, professors, lecturers a jami'o'i da suka ba da makalunsu da hujjoji da bayanai akan wannan ƙungiya da kuma abin da ta tafi a kai. Tuntunin duniyar ilimi ta yi nisa, ta barka arziki, kana tsugune kana faɗin maganganun da ba haka suke ba. Da ya kamata maganganun da ka faɗa da gaske ne, kana so ka ga duniya gaskiya, mu ganta a cikin makalar nan. Har yanzu za ka yi zuwa ka ga jami'ar Bayero ka ce kin yi kuskure, muna da wani bayanan da baki sani ba. Sai gashi contrary to what abin da ka faɗa, saɓanin abin da ka faɗa shine yau a cikin wannan rubutu, wanda ban yi maka magana akan almajiransa, ɗalibai, ‘yan uwa mata, gwamnati da waye da waye da sauransu ba.